Garin Makka na ɗauke da unguwanni daban-daban, wasu unguwannin na ɗauke da mutane masu kuɗi, wasu kuma na ɗauke da mutane talakawa, har ma da unguwanni wanda ke ɗauke da mutane matsakaita. Yawancin kowace ƙabila takan samu guri ta zauna, inda yawanci duk al'ummar jinsi ɗaya ne ke zaune. Al'ummar jinsin Hausawa su ma ba a bar su a baya ba, domin suna da tasu unguwar a garin Makka. Yawancin al'ummar da ke wannan unguwa duk Hausawa ne, wato mutanen ƙasar Najeriya. Amma duk da haka suna cuɗanya da sauran jinsin wata ƙasa kamar ƙasar Bangladesh da kuma mutanen Barma.
Ana zaune lafiya da kowanne shi da ka sani bayan Bahaushe zai iya zama da kowace jinsiya, zai iya zama da shi, zai iya harka da shi, zai iya komai komai da shi, baya da wata matsala da shi. Ba mu da yi matsala da su mu. Sai dan a da rigime rigime dama kowace ƙasa akwai rigime rigime tsakanin anguwa da anguwa ya ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku shirin Mu Kewaya Duniya. A wannan karo, kamar yadda na faɗa a baya, Allah ya kawo mu ƙasar Saudi Arabia kuma birnin Makka. A yau shirin Mu Kewaya Duniya yana cikin wata unguwa da ake kira Misfala. Misfala da ta ƙunshi wani ɓangare da yake sama, wato Jabal Wulaya. Jabal Wulaya unguwa ce mai ɗimbin tarihi da take ɗauke da jama'a daban-daban na ƙasashen duniya. A Misfala unguwa ce da ake saukar baƙi, domin unguwa ce da take makwabtaka da Masjidil Haram, wato masallacin ɗakin Allah mai albarka. A duk wanda ya san wannan ƙasa, ya san wannan guri, idan ya kalli wannan gida dogo da ake kira Zamzam, ya san cewa yana makwabtaka da masallacin Harami mai albarka. Wannan yana nuna cewa za a yi tafiya daga nan unguwar Misfala zuwa Harami, tafiya ce da bata wuce minti 5 kacal mutum zai ganshi a bakin Harami ba. Alhamdulillahi, Misfala tana ɗaukar baƙi masu zuwa aikin umara ko aikin haji, domin unguwa ce da ake saukar masu zuwa aikin haji da masu aikin umara. Amma galibi idan sun zo akan sauke su ne a waɗannan dogayen gidaje da kuke hange daga nan. Shi an giggina su masu tsawo domin sauke masu aikin haji ko umara ko wata ziyara ta musamman. Sannan nan da kuke ganin gidaje wanda aka giggina su, ga su da yawa a kan dutsuna, su kuma gidaje ne na mazauna wannan ƙasa da kuma wannan unguwa wanda Allah ya ƙaddara zamansu a wannan ƙasa.
Unguwar Misfala unguwa ce da jama'a ke mu'amala daban-daban, kama daga ƙananan yara har zuwa manya da kuma tsofaffi, maza da mata. Kowa yana mu'amalarsa ba tare da cin zarafin kowa ba. Wannan unguwa an gina ta ne akan duwatsu kuma tana da girman gaske domin tana da lunguna masu yawa. Amma mafi yawancin jama'ar da ke zaune a ciki ba asalin 'yan garin Makka ba ne, mutane ne baƙi waɗanda suke zaune bisa doka. Sun kasance al'umma da ba sa karya dokokin da aka tanadar ga duk wanda yake son zaman garin Makka. Auratayya ta zamo ɗaya daga cikin abubuwan da suke da sauƙi a garin Makka. Duk da bambancin yare, hakan bai hana samun aure ba tsakanin wani jinsi da wani. Wannan na ɗaya daga cikin bayanai da muka samu daga bakin wasu mazauna wannan gari shekara da shekaru.
Wallahi, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kamata yi, iyayen shi zai yi magana, su je su tambaya yarinya. In ta amince, ta yadda, khalas, shi ya tafi yayi shofa shar'iyya. In ya je ya shofa shar'iyya, daga nan kuma ya je mai sunan shi. In ta yadda, ya aika maza bayan haka, sai su yanke sadaki. Ya ga yanke da sadaki, Sai a ga mai sunan shi abin da shi zai yi, abin da su za su yi. Sai a haɗu a kaka ake a yi aure a nan Saudiya. Sai duk abin da mai suna ba wani tsada a nan. Yani duk abin da aka yanke sadaki dai abin da ya daga 5000 abin da ya sama. Ka san da yake akwai abubuwan da namijin zai yi, za a sa ya kawo, kuma akwai da mata za su kawo. Amma shi da sadaki da 5000 abin da ya sama abin da ake biyawa. Ya ƙoƙarin shi.
La, akwai bambanci neman aure a nan Saudiya, saboda tsarinmu da nan da can ba ɗaya ba ne. Neman aure a nan, na farko, idan kana son aure kamar a gidana, kuma anguwa muke tare, to za ka iya ka nemi kamar ko abokina, kamar mai Malam Dawud abokina ne, ko kuma ga Biyali ma, za ka iya ka biyo ta hanyar Biyali, ka ce, "Biyali, wallahi ni ina son yarinya a gidan Zakariya ɗin nan." To idan ka sanar da wannan sanarwar, idan ka ba da wannan sanarwar a gare su, su waɗannan mutane, to za a iya kawo ka guna. Idan ka zo guna, sai ka nuna min cewa ni ina son a cikin yaran gidanka yarinya wance ga da aure. To idan ka nuna haka, mu ba irin can ba ne ka zo yau ka zauna a ƙofar gida ka yi zance da ita, gobe ma ka dawo ka zo ka zauna a ƙofar gida ka yi zance. Mu dokokinmu na nan Makka ita ce ta kawo cewar ba za ka samu filin damar yin wannan ba. Lalle ne zance da ka da yarinya yi a gida, ko kuma yanzu da yake canji ya zo, sai a iya kawo maka lambar telefonin ta, ka iya koyi mufahama da ita kuma, amma ya ka je gida dan gamuwa a titi babu ita, wannan ba ta yiwuwa. Ba irin mu ba ne can gida. Ai mu can gida ma a cikin daɗin mu muke, a cikin gidan mu muke, a cikin huriyar mu muke. Ko ina ka iya zuwa, ka tana kasuwa ma ka je ka yi magana da ita, tunda kana son ta da aure, ku shirya ka aura. Amma mu nan ai dokokinmu ne na nan ƙasar, dole ne mu bi ta. Saboda haka shi yasa muke samun wato bambancin neman aure a Najeriya kuma da neman aure a nan Makka au a Saudi Arabia, amma ba wata wahala.
Harkar sufuri a garin Makka na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba muhimmanci saboda yawan shigar baƙi da fitarsu. A ɓangaren da ya shafi ibadar da musulmai ke yi, wato hajji da umara, sun tanadi motocin hawa waɗanda ke ɗiban mutane daga Madina zuwa Makka ko kuma daga Makka zuwa Madina. Har ila yau akwai masu ɗiban jama'a zuwa filin jirgin saman da ke Jidda, kasancewar shine babban filin jirgin saman da jirage ke sauka da tashi wanda ba a cikin garin Makka yake ba. Sau da yawa motocin da aka tanada suna ɗiban jama'a ne tare da dukkan kayayyakinsu har zuwa inda za su je, sai dai akan canza yanayin hakan a lokacin aikin hajji. Har ila yau an tanadi jiragen ƙasa domin zirga-zirgar cikin gari da kuma zuwa wasu gurare da ake aiwatar da aikin hajji. A cikin shekara ta 2010 cikin watan Nuwamba aka buɗe layin dogo mai tsawon kilomita 18 wanda yake ɗiban mahajjata zuwa filin Arfa, Muzdalifa da kuma Mina. An kuma tanadi layin dogo mai layuka huɗu wanda shi ma yake zirga-zirgar ɗiban masu aikin hajji. Kasuwanci a garin Makka na ɗaya daga cikin abin dogaro ga mazauna wannan gari, sai dai yawancin masu kasuwancin garin Makka baƙi ne waɗanda suka zo daga wasu ƙasashe.
So da yawa yawancin masu sai da kaya a wannan gari wato mutanen Pakistan ne da kuma mutane na ƙasar Yemen. Za ka ga suna jin Hausa domin sun koyi Hausa yadda za su riƙa mu'amala da mutanenmu wajen cinikayya da gaya musu farashi da tattaunawa da su da kuma komai yadda za su fahimci yadda shi kansa kayan da suka zo siya yake. Wannan abin al'ajabi da yawa, domin duk kantin da ka je a hanya domin siyan wani abu, za ka ga suna magana da harshen Hausa.
Sannu lafiya. Sannu lafiya. Sannu lafiya.
Mutane da yawa in sun zo wannan ƙasa bayan aikinsu na umara, za ka ga suna ta cincirundo domin siyan kayayyaki a shaguna domin kaiwa tsaraba ga 'yan uwansu da iyalansu, musamman mutanen Pakistan wanda za ka gansu suna ta cincirundo a shaguna da sauransu. Bayan su, mutanen Najeriya ma ba a ba su a baya ba wajen ƙoƙarin shiga su ga cewa sun yi siyayya a kowane lokaci a wannan jiha ko kuma a wannan gari mai albarka na Makkatal Mukarrama.
Da yake garin Makka yana ɗauke da ma'aikatu masu sarrafa abubuwa da dama, shi ya sa kasuwancin sayar da ma'adanai ya haɓaka. Waɗansu jama'a da dama suna kasuwancin sayar da gwalagwalai da kuma azurfa da sarƙoƙi kala-kala, huluna, jakankuna da daddumar sallah kala-kala. Kayan marmari na ɗaya daga cikin abubuwan da suke da dama a kan titunan garin Makka. Jama'a da dama suna kasuwancin sayar da waɗannan ababe kasancewar sun yawaita a garin Makka. Kowanne kaya yana da yanayin yadda ake sayar da shi. Sai dai wasu daga cikin masu saya suna tseko a kan yadda kayayyakin ke tsada.
Yanzu kaman da shekara 20 da ta wuce zuwa yanzu, lokaci ne wanda ya zamanto ita duk duniya gaba ɗaya ta canja. An samu canji a duniya. Yanzu ita Saudi Arabia, wannan ɗan ƙarurruka da kake gani ta an saukar da shi, kamfanfuna sun samu matsaloli ga irin abubuwan da suke shigowa da shi. Ana samun waɗannan abubuwan da muke na kaman na shaye-shayen waɗannan. Marhaba alaikum salam. To shigowar tsadar waɗannan abubuwan ga ƙasashen waje irin su jalaka, su suka, su ruwan wannan, suka samu ƙari a shi daga wanda suke shigowa daga kaman Japan. To ƙarin wannan a gurin kamfanfunan su ne ya kawo suka tsadanta mana waɗannan abu. Kuma tsadar ba wani tsada ta yi da yawa ba, nus rabin riyal ne. Da kam muna samun sauƙin kayan abinci yadda ya kamata. To amma me zai faru? Sai ya kasance cewar a duniya ma gaba ɗaya kayan sun yi tsada, ko kuma ana samun wata tangarɗa a gare su. Saboda haka su 'yan kasuwan masu shigowa da shi sun samu ɗan ƙari haka. Kuma ita duniya ta zamanto yanzu manema ko 'yan business, kowane da irin tsarin shi, kuma kowane da irin kasuwancin shi yadda yake yi. To ya zamanto cewa lallai abubuwan nan da suka dace cewar ko da wani lokaci an saye su ko an neme su, to abubuwa ne wanda duk mutumin da ya samu wani ɗan mashiga ta su, ya kasance cewar imaninsa ba ce, to zai iya yi ƙari. Ita kuma gwamnatin Saudi Arabia ba ta fiye matsawa 'yan kasuwa ba saboda mutane su samu sauƙi, ko kuma su ma su samu hanyar dacewa da shigowa waɗannan abubuwa. Saboda haka jama'a, wato Saudi Arabia, wannan canji da muke gani yanzu na tsadar kayayyaki, tsadar mu ba ta damu sosai ba, ba a damu da ita ba sosai tsadar, saboda ta haɗa ta duniya gaba ɗaya. Duk da wannan tsadar, mun san Saudi Arabia, mun tabbatar cewar da akwai sauƙin abubuwan fiye da yadda muke zato akan yadda muke jin labari abubuwan da suke faruwa a gare mu mu a Afirka gaba ɗaya ma. Najeriya ma da sauƙi sosai akan wa'ansu ƙasashe akan tsadar cikin kayayyaki, ta haɗa duniya ne gaba ɗaya. Saboda haka sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya yi mana ga mankatar a dace a samu sauƙi a duniya, ba ma Saudi Arabia kaɗai ba, duk duniya ɗan musulmi ya samu sauƙin abubuwa.
Masu kallon mu, haka dai za mu ƙara motsawa domin zuwa wata kasuwa da ake kira Sugal Bangala ko kuma Sugal Barma, wacce take a nan sama Kan Jabal Wulaya. Ma'ana wannan kasuwa ce ta wasu mutane mazauna ƙasar Barma, ma'ana makwabta ne da ƙasar Bangladesh, inda suke gudanar da harkokinsu na kasuwanci kamar kayan abinci, nama, kifi da sauransu. Za mu shiga mu nutsa tare da ku a cikin shirin Mu Kewaya Duniya har wannan kasuwa domin ku ga yadda suke yin kasuwancinsu. Mutanen Barma dai mutane ne da suke da sansani ko kuma suke zaune a wannan ƙasa ta Saudi Arabia, domin Saudi Arabia ta ba su dama su zo su zauna a ƙasarta, ta ba su takaddun zama sakamakon suna da matsala a ƙasarsu. Matsalar da suke da ita a ƙasarsu, idan suka musulunta to suna shiga gagarumin matsala da suke zama har za a iya salwantar da rayuwarsu. Saboda haka duk wanda ya karɓi musulunci, ƙasar Saudiya take ba shi dama ya zo ya zauna a ƙasar Saudi Arabia, ta masa takarda ya zauna, ta ba shi waje ba tare da tsangwama ko wani abu ba. Ku biyo mu domin ganin jama'a ko kuma mutanen ƙasar Barma, ko kuma wanda aka fi sani da Bama, suke ma'amalolinsu a cikin wannan ƙasa mai albarka da kuma wannan gari na Makkatul Mukarrama. A sha kallo lafiya, shirin Mu Kewaya Duniya.
Kasuwar Bangala kasuwa ce da ta daɗe a cikin garin Makka shekara da shekaru. Kasuwa ce da ke a ƙarshen dutsen Wulaya. Yawancin 'yan kasuwar da ke sayar da kaya a wannan kasuwa 'yan asalin ƙasar Bangladesh ne da kuma mutanen Barma. Wannan kasuwa kasuwa ce da ake sayar da kayan masarufi wanda suka shafi kayan abinci, kayan miya, kifi, nama, kaji da sauran sinadarai na yau da kullum. Wasu na tanadar sikeli domin auna dukkan abin da aka siya. Har ila yau wannan kasuwa tana da yawan hada-hada ta mutane masu shiga cikinta a kodayaushe. Bayan kasuwar Bangala akwai wata kasuwa da ake kira kasuwar Allagi, wacce yawancin masu cinikayya a wannan kasuwa 'yan ƙasar Najeriya ne. Wannan kasuwa ta samo asali ne a sanadiyyar zaman da Hausawa 'yan Najeriya ke yi a garin Makka shekaru masu yawa da suka shuɗe.
راعينا طيب.
Babban oga kenan.
راعينا طيب.
Kwasibitin dai a shafa mai, a yi wanka da sabulu. Ro, Mustaleta, Tega, Amfi Gulo, Daga, Jadelo. Ai, an fitar biza girin. Kasu nan dai kayan oga.